Duniya ba mutumin da yake gaya ma Allah a baki yake ƙaryan kun faɗin Allah a zuciyarsa irin Bahaushe. Ni kuma ka san me nake son gaya ma?
Me yasa kai ce haka?
Saboda na sani kawai matsalar da aka samu, dan arewacin Najeriya ya rena mawaki.
Ta yaya?
Yanzu dan Daudu da yake fitowa ya dinga iskanci a TikTok ya fi ni kima da mutunci a irin yan arewa. Shi yasa kullum muka tashi magana nake faɗa cewa ni fa ka san me problem ɗina? Daga yau a ce constitution na duniya ya samu doka kada a ƙara ganin fiskata a kwalba, billahi lazi la ilaha illa huwa, mai waƙa da fim, ba maroki ba, mai waƙa da fim dan arewacin Najeriya, alkhairin da na samu, damar da na samu, sannan yadda na samu, daga nan har 2045 ba zai sami ta ba. Ni Usman Umar, ka je ka bincike a kaina. Na yi trending din da zai wahala a ƙara samun ɗan Afirka, ba ɗan Najeriya ba. Zai wahala a samu ɗan Afirka da zai trending din da na yi a 2020.
Ko me kake yi, idan ya zama mutane za su tsaya su kalle ka, su saurare ka, kamar influencer ne a wajensu. Suna iya copy ɗinka as a mentor. To a wannan positioning, idan ka kawo wani character, ka karkata musu tunani, ka juya su ta wani layi, kana tunani wajen nan baka yi contributing wajen bata society ba?
Idan har ƙasar da nake ciki ta ba wa Burna, ta ba wa Wizkid, ta ba wa Davido, ta ba wa Naira Marley dama ya yi waƙa a yanda yake so a matsayin shi na musulmi ko Krista. Saboda me zaka zo ka dinga criticizing? In baka so kai unfollow na, ka blocking dina. It is my fundamental right to do what I want to do and put it on my social media. Amma abin da nake so ku gani, idan har za a kalli waƙa ta India, cibiya a fili, uba zai zo ya subscribe, mata da 'ya'yan shi su zo su kalla. Za a kalli Nigerian film, za a kalli American film. To idan ka zo ka cika damuna da cewa wai zan kai ka kara kotu. Allah wallahi.
Akwai wani bidiyo da ka saki a YouTube ɗinka, ban sani ba ko sabon bidiyo ne dai. Shi wannan kayi da wata Kannywood.
Ruki Alimi.
Yawa, Ruki Alim. To shi wannan it was a normal video. Babu rungume rungume, babu taɓe taɓe, babu sauransu da sauransu. Sai kuma daga baya sai aka zo aka ga ka saki Na Baki Ƙauna. To kaga wannan na Ruki Alim ɗin did not work for you ne yasa ka sake yin wannan, ko ka ji magana da aka maka a baya ne?
Magana da aka min a baya?
Yes.
Akan kasuwanci na? Ai akan kasuwanci na bana jin magana da aka min a baya, saboda mutumin da yanzu ina nan gurin. Yanzu mutumin da yake akan layin nan, tun da yake a rayuwa bai taɓa wuce kan layin nan ba. Ya kamata idan zaki je kasuwa ya baki address? Bai kamata ba ko? Saboda bai san kasuwa ba. So ni ne san inda zan je. Sai in tsaya kai da kake baya ka bani shawara yadda zan yi harkan kasuwanci na? It doesn't make sense. Kawai cewa ne bari in gwada hankalinsu. Tunda sun ce okay, wannan abin ba a so, wai wai wai. Sai ne wannan waƙa. Na kashe over 3 million naira gurin promoting ɗin wannan waƙa. Ki je ki duba, har yanzu magana da muke da ke presently bata kai 100,000 ba a YouTube. Kuma ba aljanu suke kallo ba, yan kudu suke kallo, yan arewan dai suke kallo.
Akwai da yawa wanda suke bin wasu hanyoyi suke trending, ba dole ta hanyar da ka bi ba. Me yasa ka zaɓi kai wannan shine hanya?
To kaga matsalar da kuke samu Hausawa ga baki ɗaya na samun wannan matsalar a kai. Ba na buƙatar trending. Ina gina masana'anta ce ta wata kaina wadda nake ganin ita za ta kai ni inda za ta kai ni, kuma ina mai tabbatar maka in Allah ya ba mu aron lokaci daga nan zuwa 2030 in muna da rai da lafiya, ko kuma 2027 to 28, ko ban kai inda nake son in kai ba, ka cikin kashi 100 sai na yi 80. My own business.
Amma hanyar da ka ɗauka hanyar trending ɗin ne, kamar 90 Day Fiancé, babu Bahaushe kamar yadda ka faɗi. Kaga ai ka yi trending ɗin saboda it's unusual.
Eh, amma ni ba trending ne ya kai na bai.
Eh, to amma ka yi.
Wallahi azim, idan dan trending nake abin da nake yi, na rantsi da wanda ya halicce ni ba zan yi ba. Building nake na kasuwanci na, sai abun ya zama muku sabo, sai kuka yi paying attention, sai searching engine da algorithm ya push nashi sai je trending. Nawa goal din, idan na yi in saki ku kalla, ko kuma wanda ke so ya kalla, in samu stream din, idan ya tafi inda ya kamata ya tafi, za a kai lokacin da Bahaushe zai je irin concert ɗin da ake a America wanda ake kira Coachella, ko kuma ya je irin concert ɗin da ake a London wanda ake kira Wireless, ko concert ɗin da ake a Portugal wanda ake kira Afro Nation.